Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna bibiyar mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ta langwabe kai ta ce, "Shi kenan, ni ma ai ba na so in gan ku kuna faɗa, da za ku shirya kamar da, wallahi ba ƙaramin farin ciki zan yi ba. Tani mai sauƙi ne Murja, yayanki ne ya fi jin kai, amma da zarar ya min sallama zan amsa har in ba shi hannu, ko don saboda ma Murjata." Ta yi farin ciki ta sadda kai tana dariya, yana kallonta tare da murmushin ƙauna. Ya fi awa 3 da zuwa suna kwarara hirar jin daɗinsu. Kwatsam suka hango Mansur tafe. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Take kuwa gabanta ya yanke ya faɗi. Idanuwanta suka fara tara ƙwalla. Shi kuwa hango Suleiman ya sa ya toge can nesa riƙe da 'yar jakar ledarsa baƙa a hannunsa. Ganin ya yi tsaye bai ƙariso ba, sai ta tashi ta nufi gurinsa, sannu da zuwa yaya. Fuska a ɗaure tamo ya ce da ita, "Ungwanan ni zan koma." Ta ce, "Haba yaya, daga zuwanka ko gaisawa ba mu yi sosai ba fa. Ka zo lafiya, yaya jikin Abba da su Umma kuma?" Ya ce, "Ya ji sauƙi, Umma ta ce in gaishe ki." Ya juya zai wuce, ta azama ta kira shi. Ya bata ƙarisa ba, ya juyo ba tare da ya amsa mata ba. Ta dube shi cikin sanyin murya ta ce da shi, "Ba ku gaisa da yaya Sule." Ya katse ta da hannayensa guda biyu, sannan ya nuna ta da ‘yan yatsa. "Kar ki kuskura ki ƙara ambato sunan nan a gabana. Kin fi ni idon ganinsa ne? Ko zatonki ina murna ne da hukuncin da Abba ya yanke? Har abada ni da Umma ba ma tare da wannan wulaƙancin. Haka kuma ba za mu taɓa yafewa Alhaji Abdulrashid ba. Ina son ki gane wannan, kin ji ko? Saboda haka, kar ki sake yi min wata magana akan mutanen da har in mutu ba zan daina tsine masu ba." Ya juya cikin hanzari ya bar wajen, ta yi tsaye sototo na ɗan lokaci kafin ta kaɗa kai ta ce, "Ai shi kenan." Ta buɗe ledar da ke hannunta, ta ga ƙullin garin rogo ne da ƙuli tare da ƙullin siga a farar leda. Ta dawo a sulale ta zauna kamar za ta yi kuka. Suleiman ya bi ta da kallo, kana ya ce da ita, "Bai kamata ki ringa ɓata ranki haka ba fa, don kawai yayanki ya ƙi goyon bayan aurenmu." Kai tsaye ta ba shi amsa, "Dole raina fa ya ɓaci. Bayan kai ma kana ganin sa ka ƙi tasowa ku gaisa." Ya zuba mata ido ya ce, "Na karɓi laifina, amma zai yi kyau ki gane cewa ko na gaishe shi ba amsa min zai yi ba. Ni kuwa idan akwai abin da na tsana a duniya, wallahi bai wuce mutum ya kunyata ni ba. Zan so ki karɓi uzurina, kar ki mun kallon wani mai girman kai." Ta goge ɗan guntun ƙwallar da ya ɗigo bisa kuncinta ta ce, "Ai shi kenan." Ya gyara zamansa, ya yi ta gyara kansa har ya sauya mata tunani da ta daina ganin nasa laifin. Ba su rabu ba sai bayan sallar azahar. Ya ajiye mata ledoji guda biyu cike da kayan daɗi. Farin cikinta ya ƙaru Domin rabanta da samun saye-saye irin wannan tun lokacin da abubuwa suka rikice. Hakan ya ƙara dasa mata ƙaunar Suleiman cikin zuciyarta. Tsawon watanni 2 Alhaji Abdulrashid bai samu zuwa dubo jikin Alhaji Bara'u ba saboda rashin kuɗi, amma duk da haka yana ɗan ƙoƙarin haɗa abin da ya samu ya ba wa Suleiman ya kai wa Murja duk wata makaranta. Ƙwarai abin ya dame shi, ko yaushe hankalinsa yana kan Alhaji Bara'u, yana tunanin ko yaya jikin nasa yake. Sannan baya so Hajiya Aliya ta rinƙa kallon ko furucinta ne ya tsorata shi. Shi ya hana masa zuwa. Yau kam ya yi niyya, domin ya sami 'yan kuɗaɗe da yake bi bashi da daɗewa. Da kansa mutumin ya kawo masa har gida daren jiya Juma'a. Kuɗin suna da ɗan dama, kasancewar yau ranar Asabar ce, tare da Suleiman za su tafi, don shi ma ya kai wa surukin nasa gaisuwa. Da sassafe Suleiman ɗin ya wanke mota, ya yi mata dukkanin abin da ya dace a binciken lafiyarta, sannan ya mata wanka. Bayan kammala shirinsu ne suka ɗauki hanyar Kankiya. Cikin yardan Ubangiji suka iso lafiya. Jikin Alhaji Bara'u kam sai a hankali. Ashe har an kwantar da shi a asibitin ƙashi na Kano wata guda. Hankalin Suleiman ya yi mummunan tashi a yanayin da ya ga Alhaji Bara'u. Shi kuwa murna yake ta yi, yana sanya masa albarka. Haka ya riƙe hannun Suleiman yana ƙara jaddada masa, lallai ya ba shi Murja halak malak. Nan suka wuni tare da shi suna ta hirar duniya, baƙin ciki kamar ya kashe Hajiya Aliya. Shi yasa abincin da ta kawo musu ba su iya cinsa ba ma, saboda ɗan banzan yaji da gishiri da ta zumbuɗa. Sai da suka fita yin sallan azahar sannan suka samu fura da nono suka sha haɗe da gasasshen nama. Ƙarfe 4:30 suka yi sallama da Alhaji Bara'u kamar wancan lokacin. Yau ma a tsakar gida suka iske Hajiya Aliya tsaye. Suleiman ya rage tsayinsa ya ce, "Umma, mu za mu koma." Ta watso masa wani irin harara ta zubar a gefe. Ya miƙe jiki babu ƙwari ya yi gaba. Alhaji Abdulrashid yana ƙoƙarin bin sa a baya. Ta sa baki ta kira shi, ya ja ya tsaya yana sauraron ta kamar gobara tashin farko take magana. Alhaji Abdulrashid, na yi maka gargaɗi amma baka ji ni ba ko? Kana ganin kamar ba zan iya aikata maka komai ba ne ko? A zatonka duk surutun da nake yi faɗa kawai nake yi ko? Kana ganin kamar ba zan iya kuntuka maka wani abin da zai saka ka nadamar ci gaba da rayuwa a doron ƙasa ba ne ko? To ka saurare ni da kyau ka ji ni. Muddin ƙafarka ba ta daina tako cikin gidan nan ba, idanuwanka za su gane maka abin al'ajabi, kunnuwanka za su jiye maka wani abu mai kama da mafarki, wanda ƙwaƙwalwarka ba za ta taɓa iya warware maka shi ba, sai dai ka mutu wajen tunani. Mu zuba ni da kai, shege ka fasa. Ta wuce abinta ta bar shi a nan, shi ma kai tsaye yayi waje, yana kaɗa kai tare da ɗan murmushin kaico. Ya shige mota suka kama hanya. Suleiman ya yi ajiyar zuciya ya ce, tsanar da Umma take nuna mana ya yi yawa sosai. Ina fargabar kar Abba ya mutu su bijirewa maganarsa. Alhaji Abdulrashid ya yi ɗan murmushi ya ce, ni kuwa ban taɓa kawo wannan a raina ba. Haka kai ma ba na so ka sanya maganar cikin ranka har ya dame ka. Hasali ma da yardan Allah, Alhaji Bara'u na nan, aurenku zai tabbata. Ya yi murmushin farin ciki ya ce, na yarda da babana, duk abin da ya furta babu makawa zai faru. Ya ce idan Allah ya yarda. Ya jinjina kai ya amsa ya ce haka ne. Ba su wuce Zaria ba sai da suka shiga ƙauren Juli suka gaida Goggo, inda take gaya musu samarinsu Raliya sun kawo gaisuwa jiya wajen dangin babansu, har an sanya rana wata 5. Alhaji ya ce amma ba su gama makaranta ba kafin wannan lokacin ai Goggo. Ta ce eh, ai hakan ba zai hana musu ƙarasawa ba. Innansu ta tabbatar min da hakan. Sannan ta gaya min dalilin yi masa auren yanzu. Kaga kai ne ƙarfin karatun nasu, ga kuma yadda Allah ya sauya al'amarinsa. Dole a tausaya maka. Inda suka yi auren nauyin iliminsu zai koma wajen mazajensu ne. Kuma alhamdulillahi kowannensu yana da sana'arsa daidai gwargwado, su ma sun ɗan taɓa bokon ai. Ya gyara zama ya ce babu laifi, Allah ya sanya albarka ya nuna mana lokacin lafiya. Ta ce amin. Jim kaɗan Suleiman ya dawo daga gidan innarsa. Tare suka shigo da Inna Mairo, sun jima suna tattaunawa da ɗan uwan nata, sannan ta ba shi goro da minti masu yawa waɗanda zai kai wa Hajiya Suwaiba.
Tana tauna goron tana saka albarka. Imam ya fito daga ɗaki ya tashi barci. Yana isowa yawa wasu wannan mintin. Suleiman ya danƙo shi ya ƙwace. Kawo su nan, mai kwaɗayi kawai. Daga fitowarka ka kwashi sweet, waye ya baka? Mai Imam zai yi kuwa in ba kuka ba? Hajiya Suwaiba ta balbale shi da faɗa. Ya ishe ka haka Suleiman, ya ishe ka kuma. Wannan mintin dai ba naka ba ne, nawa ne ko? Ya ce kayanki ai nawa ne mamanmu. Ya za ki bari wannan tsohon ya kwashe? Ta watso masa harara tare da miƙo hannunta. Don Allah ba ni minti na. Ka bari a kawo naka sai ka hana shi sha tukuna. Ya yi ‘yar dariya, dama wane shi da nawa? A lokacin Alhaji ya sanya baki, ba ka son albarka ko Sule? Bakin tsoho ai shi kowa yake so. Ya ce wanda kuke samu mani ya wadatar da ni. Hajiya Suwaiba ta fisge mintin daga hannunsa, shi ya katse sauran kalaman bakin nasa. Ungwa imamuna, sha ka sanya wa jikokinka albarka. Ta ɓare masa ta tura masa cikin bakinsa yayin da yake kwasar harara wajen yayan nasa. Ya lafe jikinta ya ce, mamanmu. Ta ce menene kuma babanmu? Ya ce ba na shan yaya. Ta ce dama ya za a yi kaso shi yana maka wulaƙanci. Ka bari kawai ranar bikinsa ka rama abin da ya maka. Ya dube ta ya ce yaushe ne mamanmu? Ta ce ai an kusa. Ya ce zai ci gayu kenan. Da sauri ta amsa masa sosai ma kuwa. Ya ce sai na watsa masa ruwa ko rana. Gaba ɗaya suka kece da dariya. Suleiman na faɗin, oke, watsa min ruwa za ka yi ko? Yaro, ni da kwalba zan yi maka kaciya. Ya maƙale kafaɗa fuska a kumbure yana hararar yayi Suleiman. Watanni 2 da suka wuce kenan suka sha shagalin bikin Raliya da Asabe. Kwarai Alhaji Abdulrashid ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ba da gudunmawarsa domin dai amfanin gonarsa ya yi kyau kuma ya samu alkhairai mai tarin yawa. Dan da ɗan abin da ya rage masa ne yake shirin tafiya kan ke dubo Alhaji Bara'u domin dai bai fasa zuwa ba duk da irin manyan gargaɗin da Hajiya Aliya take yi masa duk lokacin da ya je ɗin kuwa. Har yanzu barazanar tata ba ta yi tasiri cikin zuciyarsa ba, kamar ma ƙara masa azama take yi, don ko da yaushe da ƙarfinsa yake isa Kankiya, ko yau ɗin ma da ƙarfin nasa zai iso. Mutum na farko da ya fara cin karo da shi shine Mansur. Yana zaune kan bishiyar mangwaron da ke ƙofar gidan, yana jin tsayuwar motar, ya zare tagumin da ya zabga, ya bi motar da kallo, yana yin arba da Alhaji Abdulrashid ne ya yi zumbur ya miƙe ya bar haraban wurin cikin sauri. Alhaji Abdulrashid ya fito ya bi shi da kallo har ya ƙule kuwa. Sannan ya buɗe but ya ɗauko wani ɗaurin buhu da alama yana da nauyi sosai. Ya ajiye a gefe, ya kulle ko'ina ya ɗauko buhun da alama doya ce a ciki, shi yasa nauyinsa ya yi yawa sosai. Ya yi sallama sasan Alhaji Bara'u har sau uku ba amsa masa ba. Dama ya saba zuwa yana yin sallama ba a amsa masa. Sai ya shigo falon ya tsinkayi muryan abokin nasa yana amsawa. Saboda haka ya faɗo falon tare da wata sallamar ta huɗu. Wannan karam bai ji muryan Alhaji Bara'u ba, sai ta Hajiya Aliya tana zaune a falon. Cikin sakin fuska ya ajiye buhun a gefe yana faɗin, Hajiya Aliya, ba kya jin sallama ne? Ta ja wani mungun dogon tsaki ta tashi ta bar wajen. Ya yi ɗan murmushi ya ce a ransa, Allah ya shirya. Ya wuce ɗakin abokin nasa. Kai, jiki fa babu kyan gani. Wani irin numfashi yake yi mai kama da haki. Ashe ma yana ta amsa sallamar, maganar ce ba ta fita yadda ya kamata. Gaba ɗaya ya dawo fari sol ga matsananciyar rama da ya yi. Da sauri ya ƙaraso gunsa, gabansa na faɗuwa. Hannayensa biyu ya kama ya rintse tamau, idanuwansa cike da ƙwalla ya ce, Alhaji Bara'u, jikin ƙara rikicewa ya yi ne? Ya ce yau kwana na 4 kenan bana cikin sukuni Alhaji Abdulrashid. Kuma ake zaune da kai haka ba a kai ka asibiti ba? Ya kaɗa kai, ƙwalla suka gangaro bisa kuncinsa ya ce, ko mun je me za su yi min Alhaji? Sannan kuɗin da za a je da su ɗin ma kansu ai aiki ne. Ni na ce su ƙyale ni kawai, ba tashi zan yi ba, lokaci kaɗai nake jira. Matsananciyar tausayi ya lulluɓe Alhaji Abdulrashid, tuni ƙwallarsa suka sauka. Kar ka sake cewa haka Alhaji Bara'u, asibiti ba sa rasa taimakon da za su yi maka, ka samu sauƙin wata lalurar.
Ka amince min tunda na zo da mota in ɗauke ka mu wuce asibiti kawai? Ya kaɗa kai ya ce, kar ka damu da ni Alhaji Abdulrashid, wata magana kawai nake son mu yi. Ka ɗaga ni ka bani ruwa in sha. Nan da nan ya tarerayo shi ya bashi ruwa ya sha sosai, ya jingina shi jikinsa ya ce, sannu. Ya amsa da kai kafin ya ce, Alhaji Abdulrashid, zuwanka yau ya yi min daɗi fiye da sauran ranakun da ka zo duba ni. Dalili na kuwa shine so nake in aiwatar da auren Suleiman da Murja da kaina. Idan zai yiwu ku je ku shirya nan da wata ɗaya ku kawo duk abin da ya samu a ɗaura masa aure. In tabbatar da na cika alkawarin nan kafin in mutu. Ka san a wannan watan aka ce za su yi jarabawar gama ƙaramar sakandire, sai ta koma can hannunka ta ƙarisa ƙarƙashin ikon mijinta. Ina fatan ban takura maka ba Alhaji Abdulrashid. Ya ce baka takura mun ba Alhaji Bara'u, hasali ma ka ɗiga mun farin ciki ne cikin raina. Babu abin da zan ce face in yi maka godiya tare da addu'ar Allah ya nuna mana wannan lokaci muna cikin ƙoshin lafiya. Na tabbata Suleiman zai yi farin ciki idan ya samu wannan labari, don ba shi da wani buri da ya wuce ya samu Murja a matsayin matarsa. Saboda haka a madadinsa nake cewa mun gode, mun gode, Allah ya ƙara maka lafiya. Ya ce amin summa amin. Ya gyara masa kwanciya yana cewa na ga Mansur a waje, su ma hutun suke yi? Ya ce a'a, ai sun yi sati 3 da komawa ma, yana jiran kuɗin registration ne da na project ɗin shi. To babu, shi yasa yake zaune. Alhaji ya shiru jim kafin ya sauke numfashi ya ce, Allah ya rufa mana asiri. Da ina da kuɗi da na bashi ya koma makaranta, amma idan na koma zan bubbuga in ga abin da Allah zai yi. Ya ce babu komai Alhaji Abdulrashid, kar ka matsawa kanka, duk abin da Allah ya yi game da karatunsa daidai ne. Suka yi shiru cike da jimami. Yau kam ba su yi hirar kirki ba saboda yanayin jikin Alhaji Bara'u. Bayan sallan azahar ne ya yi shirin komawa ba tare da ya sake ganin Mansur ba. Bayan sun gama sallama tare da tofawa Alhaji Bara'u addu'o'in neman waraka daga Allah, ya bar ɗakin idanuwansa cike da ƙwalla. Tana tsaye tana jiransa inda ta saba. Yau kam shi kansa babu walwala a fuskarsa ya ce, ki yi haƙuri Hajiya Aliya, ki saduda, ki miƙa wa Allah al'amarinsa. Wannan abin da kike yi tamkar kina ja ne da nufin Allah. Ya kamata ki gane cewa ba ni da mugun nufi game da iyalanki. Tun da ya fara magana take zuba masa kwandon harara har ya ƙare. Ta gyara tsayuwarta ta ce, ba wa'azinka na tsaya in ji ba, don baka yi kalar shehunnai ba, balle malamai, na yaushe kuma? An ce da kuturu Allah ya la'ance ka, har abada mugu ne kai a idona, kuma ina nan akan bakana, sai na shayar da kai gubar da za ka yi nadama a rayuwarka. Maganar baban Mansur da yake nan da wata ɗaya za a bawa wannan karen marar zuciyan auren Murja. To ina so ka sani, ba za mu kankare muku komai ba, duk abin da ake wa ‘ya mace ita ma sai an yi mata, daidai da gazar ban yafe ba sai an yi shi, ya zama dole wajibi kuma ku yi komai. Ya ɗan kaɗa kai ya ce mata, ki kwantar da hankalinki, da yardan Allah za ki sha mamaki, duk abin da ake wa ‘yar gata da yardan Allah ita ma Murja za a yi mata. Ta ja guntun tsaki, ya rage dai naka, dama na gaya maka ne don kar ku yi tsammanin za ku ci bulus. Ta shura takalmanta ta bar shi a wurin, bai jira komai ba shi ma ya kama hanya zai fice. Ji yayi an wurge shi da wani abu mai kama da ɗaurin kaya. Ya juyo a razane, buhun doyarsa ya hango an baje a ƙasa. Juyawa kawai ta yi ta koma cikin saurinta, ta yi tsaye takaici ya kama shi. Ai gara Aliya ta ci gaba da ci masa fuska da ta wulaƙanta abinci. Ya koma ya ɗauke buhun ya maida shi saman baranda, sannan ya yi waje zuciyarsa a ƙuntace. Yana tafe a mota yana tunani, wannan wulaƙancin ya yi yawa, kamar Aliya ta ranka ta rasa ido cikin ido tana danƙara masa baƙaƙen maganganu son ranta. Kai, me ya yi zafi haka ne? Ko kuwa laifinsa ne da ya hana Alhaji Bara'u ya gaya wa iyalansa gaskiyan al'amarin? Tabbas ya san hakan ne, amma yana jin zai iya jurewa. Ya cije ya ɗauki duk nauyin gaba ɗaya saboda Suleiman ya samu farin cikin da yake so. Ya numfasa shi kaɗai a mota, ya sauya tunaninsa ya koma yadda zai yi ya fita kunya.
Ya dai san a halin yanzu bai aje ba, bai kuma ba kowa ajiya ba, don ragowar amfanin gonarsa ya ajiye ne saboda ci. Ya tabbatar zai taimaka masa tsawon lokaci bai yi awo ba. Allah, ga mu gare ka, haƙiƙa kana ji, kana gani, kuma kai kaɗai ne maganin komai. Ya Allah, na roƙe ka rufin asiri akan duk al'amuranmu. Ya ci gaba da tafiyarsa hankali kwance, domin ya danƙawa mai kowa mai komai al'amuransa kamar yadda ya saba. Baya iya wuce Zaria bai biya ya duba Gwaggo ba, yau ma ya tsaya wajenta kuma ya shaida mata duk halin da ake ciki. Ta jima shiru kafin ta nisa ta ce, shi ma dai Suleiman da mayata yake, in ban da baƙin naci mai zai ci da Murja, yarinyar da uwarta ba ta ƙaunarsa, wannan ai kora da hali ne, tunda ta san ba mu da shi ɗin, ina za mu samu kuɗin haɗa lefe nan da wata ɗaya, ga sadaki ban da hidimar da za ta biyo baya. Ya ce kar ki damu Gwaggo, Allah zai rufa mana asiri. Ta ce ai shi ma sai ya je dangin babansa su taimaka dai ko? Ya yi ɗan murmushi ya ce Gwaggo kenan. A zatonki za a samu wani abu a wajen dangin babansa ne? Mantawa kika yi da makwantacinsu, kullum a babu fa suke. Da a ce ma baban nasa ya bar masa wata 'yar ƙadara ce, sai a sayar a rage wata hidimar, amma fa babu komai, za mu ci gaba da addu'a, insha Allahu asiri zai rufu. Ta ce Allah ya sa, ya amsa da cewa amin. Ya taho ya bar ta cikin tunani. Ba a jima ba ta yafa mayafinta ta nufi gidan Inna Mairo. Ta kwance mata dukkanin abin da yake tafiya. Hankalin Inna Mairo ya tashi matuƙa, ta rasa inda za ta sa ranta, ita kanta babu komai a hannunta, don bata gama gyagijewa daga bikin 'yan matanta biyu ba. Haka suka rabu ba tare da sun warware bakin zaren ba. Illa iyaka idan abin yin lefen bai samu ba, sai Suleiman ya haƙura kawai. Haka Inna Mairo ta ajiye cikin ranta, tunda ta san ba sata za su yi ba. To amma Suleiman zai iya haƙura kuwa? Bakinsa har kunne tun dawowar Alhaji gida har ya zuwa yanzu da yake kwance a ɗakinsa. Baya aikin komai face tunanin Murjansa. Abin kaman a mafarki yake zuwa masa, wai saura wata ɗaya tauraruwarsa ta dawo mallakinsa. Sam ya kasa barci, yana ta faman juyi bisa gadonsa. Tamkar Alhaji Abdulrashid da ke zaune dangwararren yana neman mafita don ya kunyata Hajiya Aliya, ya nuna mata ta Allah ba tata ba ne. Hajiya Suwaiba ta dube shi karo na barkatai ta ce da shi, wallahi hawan jini zai kama ka Alhaji akan maganar da bata zama wajibi a kanka ba. Ya dube ta da kyau ya ce da ita, tabbas maganar ki haka take, sai dai kar ki manta fa, nuna wa maƙiyi gazawarka wata ƙofa ce da za ta ba shi damar yi maka dariya. Na san Alhaji Bara'u ba zai buƙaci komai daga gare mu ba face sadaki, amma furucin Hajiya Aliya da take takenta ya sa zan nuna mata ni ɗan halas ne kuma Suleiman ɗan gata ne. Ya wuce a yi masa gatse ko a nemi a ƙure shi. Da yardan Allah Hajiya Aliya sai ta ji kunya, domin a gabanta tana ji tana gani Suleiman zai ɗauki Murja. Ta yi ‘yar dariya ta ce Alhaji kenan, to Allah ya taimake ka bisa kan ƙudurinka. Ya ce amin. Ta ce to ka kwanta ka samu barci, ni kuma tawa buƙatar kenan daga gare ka, ina fatan ba za ka bani kunya ba ni ma. Yana dariya ya gyara kwanciyarsa. Wane ne Abdulrashid ba Hajiya ta kunya? Kwanaki 14 kenan Alhaji Abdulrashid na ta faɗi tashi don ganin ya samu kuɗaɗen da zai fita kunya, amma abin ya faskara. Shi kansa Suleiman ɗin hankalinsa ya fara tashi, duk da ya san ko da waɗannan kaya ko babu tabbas zai auri Murja, sai dai shi ma sosai zuciyarsa ta kamu da son kunyata Hajiya Aliya, su ba ta mamaki da abin da bata zata ba. Shi kansa sadakin da ba a yanke adadinsa ba, Alhajin yana so ya ba da daidai yadda ake ba kowace mace cikakkiyar budurwa a wannan zamanin. La'asar ta jima da wucewa lokacin da Alhaji Abdulrashid ya yi sallama ya shigo cikin gidan. Wasu yara na biye da shi ɗauke da setin akwatuna masu ruwan toka. Hajiya Suwaiba tsaye take a ƙofar ciki tana kallonsa har yaran suka sauke kayan, ya sallame su suka yi ficewarsu. Ya matsa gare ta ya ce, ya na ganki kin yi tsaye a nan kuma, maimakon ki karɓi kayan ki shiga da shi ɗaki. Ta numfasa ɗauke da murmushi ta ce, Gwiwoyina ne kawai suka mace Alhaji, saitin akwatuna na gani. Fuskarsa cike da annuri ya ce da ita, "Yo Suwaiba, ai shi Allah baya barci, na tabbata ba za mu kunyata ba, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya." Ta sheƙe da dariya ta ɗaga akwatin. Alhaji ho, da alama dai Aliya ta ƙure ka, ban taɓa ji kana ƙorafi a kanta ba sai wannan karan. Ya ce, ashe dai kin gane, shigo ciki mu yi shawarwarin abin yi. Sun natsa a falon tana kallon Alhaji yana fito da damin kuɗi ɗauri-ɗauri. To, ga kuɗi, abin da nake so da ke shine ki rubuta duk abubuwan da ake zubawa a lefe, gobe in Allah ya kai mu ki je ki siyo su. Kin ga wannan ɗaurin sadaki ne na ware na musamman, sauran abin da ya rage kuma a kucincina su a yi hidimomin da za su biyo baya. Ta ce babu shakka, to Allah ya nuna mana lafiya, kai kuma ya saka maka da alkhairi. Ya amsa da cewa amin amin. Ta ce Alhaji karkace na yi maka tambayar ƙurilla, don Allah ina ka samo waɗannan damin kuɗin? To masu sauraron mu, domin jin yadda hidimar bikin Murjanatu da Suleiman zai kasance, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulai Hassani Kagara, sai wadda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Zaharaddin Munir Atiku. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.